Ƙasar China na shirin saka ƙafarta cikin cakwalin cakwakiyar yaƙin Iran da Amurka. China ta kasance ƙasa mafi sayan man fetur da gurin Iran. A yanzu Amurka ta kafa sabbin takunkumai kai Iran na hana zirga-zirgar man su. Beijing ko ta nuna san ba za ta yarda da wannan mataki ba, duba da cewa a nan ne suke samun mai. Duk a lokaci guda, yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China na shirin dawowa ɗanye biyo bayan zargin da ake wa Beijing na baiwa Iran makamai. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ana sa ran tattauna zaman lafiya zagaye na biyu tsakanin Iran da Amurka ta faru nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika za ku cewa alamun sun nuna ƙarshen ƙungiyar NATO ya zo, kuma idan har za ta rushe ma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne zai rusa ta. Labaran na tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Akwai wata tambaya mai matuƙar muhimmanci da ke ta yawo game da wannan rikici da ake tsakanin Iran da Amurka. Har zuwa wani lokacin ne rikicin zai kai ana yi? Abin da ya fara daga matsayin rikici tsakanin Amurka, Iran da Isra'ila yanzu ya fara janyo manyan ƙasashe a ciki. Ɗaya daga ciki ita ce China. Kuma wannan mataki na iya sauya komai gabaki ɗaya. A yanzu haka Amurka ta ƙara matse lamba kan Iran ta hanyar kafa sabbin takunkumai na hana zirga-zirgar man su, wato Blockade kenan a turance. Manufar wannan mataki ita ce rage ƙarfin Iran, musamman wajen fitar da man fetur. Amma a birnin Beijing, babban birnin ƙasar China, wasu muryoyin ne ke tashi na daban. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana wannan yanayi a matsayin dawowar dokar daji, wato inda ƙarfi ke rinjayar gaskiya. A gefe guda kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayar da wani labari na daban. A cewar sa yana musayar wasiƙu tsakaninsu da Xi Jinping. Eh, a tsakiyar wannan yaƙi suna musayar wasiƙu a tsakaninsu. A cikin wannan wasiƙa Trump ya ce roƙo guda yayi, kadda China ta baiwa Iran makamai. Wannan ya zo ne bayan rahotanni sun nuna cewa Beijing ɗin na shirin shiga rikicin ta hanyar taimakawa Iran da sojoji, abin da zai iya sauya ƙarfin wannan yaƙi ga baki ɗaya. Trump da ya ce China ta amince da wannan buƙata, amma ga inda matsalar take. Beijing bata tabbatar da wannan magana tasa ba, har yanzu bata ce komai ba a fili game da wannan zargi. A saboda haka masana suna ganin cewa ya kamata a ɗauki wannan labari da taka tsantsan. Wakilai ma suna shakku. Amma duk da shiru game da wasiƙun, China ta yi magana mai ƙarfi akan wani abu guda. Matakin da Amurka ta ɗauka na hana man fetur ɗin Iran wucewa ba daidai ba ne. China ta soki wannan mataki fiye da tsammani, tana mai cewa wannan kamar zallar ɗaukar alhaki ne. Ta ƙara da cewa wannan na iya kawo barazana ga harkokin jiragen ruwa na duniya, kuma zai iya ƙara hassala rikici a yankin da tuni ke da rauni. Kuma gaskiya ita ce China tana da dalilin nuna damuwarta. Kusan kaso 40 cikin 100 na man fetur ɗin da China ke amfani da shi yana wucewa ne ta mashigar Hormuz. Idan ba ku manta ba, na gaya muku cewa shugaba Trump shi ma ya kafa nashi dandalin, ko in ce ya rufe mashigar Hormuz bayan rufewar da Iran ta yi. Bugu da ƙari, kusan kaso 90 cikin 100 na man fetur ɗin da Iran ke fitarwa China ke sai ya shiga baki ɗaya. Da haka wannan ba batun kasuwanci ba ne kaɗai, za a iya cewa hanya ce da Beijing take shakan numfashi. A zahiri kusan kaso 45 cikin 100 na kuɗaɗen da gwamnatin Iran ke samu yana fitowa ne daga sayar da man da suke ga China. Kuma China tana sayan wannan mai ne da rangwame. Ma'ana tana samun shi da sauƙi tsakanin dala 8 zuwa 10 ƙasa da farashin kasuwa sosai. A saboda haka idan wannan hanya ta lalace, ko in ce ta toshe, ba yankin kaɗai za ta shafa ba, kai tsaye za ta shafi tattalin arzikin China. Wannan ya sa masana ke cewa wannan hatare hanya da shi Trump ya yi da kuma sabbin takunkuman da ya kakaba wa Iran ɗin ba kawai don Iran kaɗai suka yi ba, har da China a ciki. Idan muka ɗan duba abubuwan da suka faru a bayanan, zamu ga cewa manufar Amurka a bayyane yake. Amurka ta riga da ta yi ƙoƙarin hana China sau mai daga Venezuela. Yanzu kuma tana ƙoƙarin takaita sayan manta daga Iran. A hankali a hankali Amurka tana matsewa China lamba ta fuskar makamashi. Wanda ya samar da tambayar cewa shin wannan rikici Iran kaɗai ya shafa, ko kuwa ya fara ƙoƙarin haɗa Amurka da China rikici? A gefe guda kuma China na ƙoƙarin nuna kanta a matsayin mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Tana kira da a zauna domin tattauna a maimakon a ci gaba da rikicin. Kwanan nan Beijing ta karɓi manyan shugabannin duniya, ciki har da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov da Prime Minister Spain Pedro Sanchez da kuma wasu shugabanni daga Gabas ta Tsakiya da Asiya. Sakon da suke son isarwa a bayyane yake: China tana son a ganta a matsayin mai kawo kwanciyar hankali a maimakon mai tayar da hankali. Hatta Trump ya bayyana cewa China ta taimaka wajen janyo Iran kan teburin tattaunawa. Amma ba kowa ba ne yadda da wannan. Domin akwai wasu rahotanni ne suka ce China tana iya taimakawa Iran ɗin a ɓoye. Wani rahoton ma ya ce tuni ta fara yin hakan. Domin a cewarsa Iran na samun hotunan tauraron ɗan adam da kuma bayanan leƙen asiri ta hanyar sabbin tauraron ɗan adam da China ta harba a ƙarshen shekarar 2024. Kuma ana zargin cewa da su ma aka yi amfani wajen gano inda sansanin sojan Amurka suke a Gabas ta Tsakiya. Haka kuma an ce jirgin ruwan China sun ƙara yawan motsinsu a yankin, musamman kusa da yankin Larabawa, ko in ce gaɓar ruwan Oman.
Sai dai Beijing ta musanta duk waɗannan zarge-zarge, ta ce ƙarya ce zalla kawai, babu wani labari da ke da tushe. Da haka ina ne duka wannan abu ya bar mu? Gaskiyar magana ita ce lamarin yana ƙara rikitarwa. Amurka na ƙara matsi lamba, Iran na mayar da martani. China kuma tana tafiya a hankali, kunce tana bi ta taka tsantsan. Tana magana da kalmar zaman lafiya, amma kuma tana kare muradanta. A cikin wannan duka akwai babbar tambaya. Shin China tana ƙoƙarin kwantar da rikicin ne ko kuma tana shirya wani abu a ɓoye? Game da Trump kuma, shin yana ƙoƙarin rage zafin al'amarin ne kafin gana su da Xi Jinping, ko kuma wannan wani ɓangare na wata babbar dubara da har yanzu mu ba mu fahimta ba tukunna? Abu guda ne da ya tabbata a yanzu, wannan labari sam bai ƙare ba. Abin da ya fara da matsin rikici tsakanin Amurka, Iran da Isra'ila yana iya rikidewa zuwa babbar fafatawa ƙasashen duniya. Fafatawa da za ta iya canja tarihin ikon duniya gabaki ɗaya. Kuma yayin da tashin hankalin ke ƙaruwa, duniya na kallo, domin mataki na gaba na iya canja komai. Zagayen farko na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka da ya gudana a Pakistan bai kawo yarjejeniya ba, amma bai kawo ƙarshen tattaunawa ba. A maimakon hakan ya buɗe ƙofa zuwa ga muhimmin mataki, zagaye na biyu. A yanzu haka bayan Amurka ta kafa sabbin takunkumai kan Iran, Washington da Tehran suna shirin sake wata ganawar, kuma a wannan karo abin nasu ya fi girma. Domin duk wani mataki za su ɗauka nan gaba zai yanke shawara kan makomar wannan tashin hankali. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya ce wannan tattaunawa na iya faruwa nan ba da daɗewa ba, wataƙila cikin kwanaki kaɗan. Amma har yanzu akwai rashin tabbas game da inda za ta faru, wasu sun ce Pakistan, wasu sun ce a Geneva. Sai dai Trump ya ce sun fi baiwa Pakistan ƙarfi saboda Geneva abin bai shafe ta ba. Kuma gaskiya ne, Pakistan tana cikin al'amarin. A yanzu haka wata babbar tawaga daga Islamabad tana Tehran. Jagoranta shine babban hafsan sojin Pakistan, Janar Asim Munir. Ana sa ran zai gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi domin tsara yadda zagaye na biyu na tattaunawa za ta kasance. Rahotanni ma sun ce Pakistan tana ƙara taka rawa a matsayin mai isar da saƙonni a tsakanin Amurka da Iran. A gefe guda kuma a Washington, saƙo ɗaya ne ya bayyana. Tattaunawar bata mutu ba, hasali ma ana ƙoƙarin hanzarta ta ne. A wata hira da 'yan jarida, Donald Trump ya ce yaƙin na dab da kusa da ƙarewa, amma ya nuna cewa Iran ce ke son yarjejeniyar ƙwarai da gaske sama da Amurka. Amma zahirin gaskiya da ke ƙasa ta firgitarwa. A ƙarshen makon da ya gabata, Amurka da Iran sun yi zagaye na farko na tattaunawa a Islamabad da ya ɗauke su sama da awanni 21. Wannan ya zama tarihi, karo na farko kusan shekaru 50 manyan jami'an ƙasashe biyu sun tattauna kai tsaye. A ƙarshen wannan tattaunawa ba a cimma matsaya ba, amma duk da haka tattaunawa ba ta rushe ba. Akwai wasu rahotannin ma da suka ce ana iya tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta makonni 2 a tsakanin su wacce ake sa ran za ta ƙare a ranar 22 ga watan Afrilu. Sai dai Amurka ta musanta cewa ta amince da hakan. Duk da haka ƙofar tattaunawa har yanzu tana buɗe. Shi ya ma yanzu ake shirin zagaye na biyu. Rahotanni sun nuna cewa mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance shine zai ƙara jagorantar tawagar Amurka. Zai aiki tare da wasu manyan jami'ai kamar su Steve Witkoff da Jared Kushner, surukin Trump. JD Vance ya ce gaskiya har yanzu akwai rashin yarda tsakanin su. Bayan tsawon shekaru 49 na gaba, babu ta yadda za a yi warware komai a ɗan gajeren lokaci. Sai dai duk da hakan ɓangaren biyu na da niyyar cimma yarjejeniya. To ma tambayar ita ce, wace irin yarjejeniya ce za ta iya yiwuwa, ko in ce za ta yiwu a tsakaninsu? Washington dai tana son babbar yarjejeniya mai girma, abinda take kira da Grand Bargain, wato warware duk wasu manyan matsaloli a lokaci guda. Abinda Amurka take so a bayyane yake: idan har Iran za ta zama ƙasa mai bin doka, shakka babu za su yi mu'amala da ita kamar da suke mu'amala da sauran ƙasashe ta fannin tattalin arziki, wanda ke nufin za a buɗe musu ƙofa zuwa kasuwannin duniya sannan a dawo da tattalin arzikin su. Sai dai domin cimma hakan akwai sharaɗi mai tsauri. Iran dole ne ta daina duk wani abu da zai kai ga ƙera makamin nukiliya. Hakan ya haɗa da daina tace uranium da kuma rufe wasu cibiyoyin nukiliyar ta. Domin ƙarfafa wannan matsayi kuwa, Amurka na ƙara tura sojinta zuwa yankin. Sai dai Iran ba za ta taɓa yarda da hakan cikin sauƙi ba. Hasali ma shugabannin na Iran sun yi watsi da wannan matsin lamba. Suna cewa Iran ba za ta taɓa miƙa wuya a ƙarƙashin matsin lamba ba. Duk a lokaci guda kuma ta ce tana son tattaunawa ba yaƙi ba. Ta kuma tabbatar da cewa ana ci gaba da musayar saƙonni tsakaninsa da Amurka ta hannun Pakistan. Amma babban matsala har yanzu tana nan. Amurka na son Iran ta bar uranium ɗinta gabaki ɗaya. Iran kuma ta ƙi amincewa da wannan buƙata. Ta ce wannan haƙƙinta ne bisa dokokin duniya. Yayin da ita Amurka ke son rushe duk wani shiri nasa na nukiliya. Iran ta ce za ta rage wannan shiri nata, amma tana son wani abu ya fara faruwa. A ɗage mata takunkuman tattalin arziki. Sai kuma batun mashigar Hormuz, Amurka na son a buɗe wannan mashiga nan take, amma Iran na son haɗa wannan yarjejeniya ga baki ɗaya. Haka kuma Iran tana neman tabbacin tsaro cewa ba za a sake kai mata hari ba a nan gaba.
Waɗannan ba wai ƙananan saɓani ba ne, su ne manyan matsaloli masu zurfi da ake kunce suke kawo cikas ga cimma matsaya a tsakaninsu. Kowa na son a cimma yarjejeniya bisa nashi muradin. Duk a lokaci guda yaƙin bai tsaya ba, Isra'il na ci gaba da kai hare-haren Lebanon. A matsayin martani, Hezbollah na ci gaba da harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila, kuma wannan na faruwa ne a wani lokaci mai matuƙar muhimmanci. A kwanan nan ƙasar ta Isra'ila da Lebanon sun gana a Washington domin tattaunawa. Sun amince cewa za su ci gaba tattauna, amma a ƙasa yaƙin bai tsaya ba. A saboda haka tattaunawa tana tafiya, amma yaƙi na ci gaba da faruwa. Yayin da Prime Minister ke yawo tsakanin ƙasashen Laraba, Saudi Arabia, Turkiya da Qatar, manufar ita ce haɗa kai da ƙasashe da kuma ƙarfafa tattaunawa. Wannan ya nuna mana ƙarara cewa ana ƙoƙarin cimma zaman lafiya yayin da yaƙin ke ci gaba da ƙara zafi a gefe guda. Yanzu za mu jira mu ga yadda zagaye na biyu zai kaya. Za ta kawo zaman lafiya ko kuma za ta ƙara hassara al'amari? Duk yadda ake ciki, zan zo in sanar da ku. Tashin hankali na ta karuwa tsakanin Amurka da ƙungiyar NATO, kuma a tsakiyar wannan rikici akwai shugaba Donald Trump. A wannan karo ya ƙara yin barazanar cewa zai fa fice daga NATO nan idan aka kure shi. Mutane dai suna ta tambayar cewa wai ba ya taɓa furta hakan a baya ba, to me yake jira? Zahirin gaskiya na wannan karo ya fi tsanani, dalili kuwa shine yaƙin da suke yi da Iran. A lokacin da Trump ya fara wannan caskala, ya tunanin cewa yaƙi ne za su ci nasara cikin lokaci kalilan, amma yanzu fiye da kwanaki 40 sun wuce kuma har yanzu babu wani alamu na ci gaba. A wannan lokaci Trump ya nemi taimako na NATO. Yana son duka mambobin ƙungiyar su tura dakarun sojin su zuwa mashigar Hormuz dan a buɗe ta saboda muhimmancin da wannan mashiga take da shi, amma NATO ta ƙi ƙememe, ta ce ba da ita ba haihuwa da damuna. Tun daga lokacin da ya nuna buƙata ta farko, Trump ke fushi da ƙungiyar tare da nuna rashin jin daɗinsa a fili. Ya kira shugabannin Turai masu rauni tare da kiran ƙungiyar NATO da damusa mara cizo, wato ƙungiya mai ƙarfi amma ba ta aiki. Ya ce Amurka ta kashe biliyoyin kudade wajen kare ƙasashen Turai, amma a lokacin da Washington ke buƙatar taimako sun gaza rama wa kura aniyarta. Da al'amarin ya yi zafi, shugaban ƙungiyar NATO Mark Rutte ya tafi Washington domin sasanta al'amari. Sun gana da shugaba Trump, sannan kuma an tattauna. Rutte ya ce ya fahimci dalilin fushin Trump, amma duk da haka bai ce wa Trump za su kawo taimako ba, wanda hakan bai warware matsalar ba nan take. Trump ya ci gaba da sukar ƙungiyar NATO, yana cewa ƙungiyar ta gaza taimakawa Amurka a lokacin da take buƙatar su. To amma tambaya ita ce, shin Trump zai iya ficewa daga ƙungiyar NATO da gaske? A bisa doka dai ba abu ne mai sauƙi. A shekarar 2023 Majalisar Amurka ta kafa dokar cewa babu wani shugaban ƙasar na Amurka da zai isa ya fita da ƙungiyar NATO ba tare da amincewar majalisa ba. Wato a hukumance Trump ba zai iya ficewa daga ƙungiyar ba kai tsaye. Amma akwai wata hanyar. Ko da a ce bai fice ba, zai iya raunata ƙungiyar daga ciki. Misali, zai janye sojan Amurka daga Turai, zai iya rage musayar bayanai na sirri, zai kuma iya rage kuɗaɗen da ake kashewa akan ƙungiyar. A taƙaice dai zai iya rage ƙarfin ƙungiyar ta NATO ta kowace fuska. Kuma wannan shine abin da ke damun ƙasashen Turai, domin NATO ba ta da ƙarfi ita kaɗai. Ta dogara ne da gaskiya, riƙon amana da kuma yarda a tsakaninsu. Idan har duka wannan ya rushe, ƙungiyar za ta lalace, kuma sake gina ta zai kasance abu mafi wahala sama da yadda aka fara ta. A saboda haka Turai yanzu tana tunanin wani abu na daban, yadda za ta kare kanta ba tare da taimakon Amurka ba. Akwai wani shiri da suka ware na musamman da suke kira da European NATO, wato Turai za ta ƙirƙiri ƙungiya sak irin NATO don kare kanta ba tare da taimakon wata ƙasa mai ƙarfi ba kamar Amurka. Ƙasashe kamar su Jamus da Faransa dai sun nuna goyon baya. Hasali ma Faransa ita ce ƙasa ɗaya tilo a Turai da ke da makaman nukiliya. Akwai batu na cewa za a iya baiwa sauran ƙasashen na Turai kariya na nukiliyar. Hakika wannan ya kasance wani babban sauyi a tarihin tsaron ƙasashen Turai. Duk a lokaci guda nuna yadda wannan al'amari ke da tsanani sosai. Duk da haka kuma wannan ba shi ba ne karo na farko da ƙungiyar NATO ke fuskantar rikici makamacin irin wannan. A baya ƙasashe kamar su Faransa da Jamus sun ƙi goyon bayan Amurka wajen yaƙi da Iraki. Amma duk da haka ƙungiyar ta tsira bata rushe ba. Sai dai a yanzu al'amarin ya fi rauni, domin matsalar ba siyasa ba ce kawai, matsala ce ta amana da yarda. Yanzu tambaya ita ce, me zai faru a nan gaba? Shin Amurka za ta ci gaba da gaba da zama a ƙungiyar NATO, ko kuma ƙungiyar za ta fara rauni a hankali a hankali? A yanzu NATO tana dandaren babu abin da ya same ta. Amma tambaya ta gaskiya ita ce, ko da Amurka ba ta fice ba, shin ƙungiyar za ta ci gaba da aiki kamar yadda take a baya? Domin a siyasar duniya yarda da amana su ne komai, kuma idan har suka lalace babu ta yadda za a gyara su cikin sauƙi. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.